Alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shiri na wato wannan karatu da muke kira English Reading Steps, matakan koyon karatun Turanci na biyu. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata na yi magana cewa wasulan Turanci su ne ake amfani da su domin a wasalce kalmomin da za a tada baƙi a iya karanta kalmomin Turanci. Kuma in ba a manta ba, na faɗi cewa akwai wasalin A da E da I da O da U. A darasin da ya gabata mun yi magana ne, mun yi amfani ne da wasalin A. To yau za mu yi amfani da wasalin A, shi sa muka sanya shi a cikin bracket. Za mu kalli yadda yake ɗaure kalmomi, ta yadda in ya ɗaure haka ya kamata a tada baƙin su a matakin wato haɗa a magana. To za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darasin da ya gabata. Gashi nan, eb, eb, wato E da B sai ya zama eb, E da C sai ya zama es, E da F sai ya zama f, E da G sai ya zama egg, E wato E, A da H sai ya zama eh, A da J sai ya zama edge, A da K sai ya zama ek, A da L sai ya zama L, nan ya zama M, nan ya zama N, nan F, nan ek, nan R, nan S, nan Et, nan F, nan A, nan A, nan S. To wannan idan wasalin kenan ya zo a baya, amma idan ya zamo a gaba ba haka za a karanta shi ba. To so nake yanzu kowa ya ɗauki waɗannan baƙaƙen Turancin ya je ya sanya su a gaba, sannan kuma ya ƙara su koma a baya kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata. Shi yasa ga practice na bayar domin a gane yadda nake nufin a yi. Gashi B, C, P, G, G, H, J. To wannan idan wasalin A ya zamanto a gaban wato ainihin baƙi, haka za a karanta shi. A bayan baƙi gashi a nan ya zama eb a gaban, a bayansa, amma a gabansa ya zama be. Saboda haka wannan sai a ɗauki sauran su ma a sassanya shi a gaban wasu, a gaban baƙaƙen, sai ya zamanto a karanta sautin shi ma, a rubuta, a karanta sautin, a wasalce shi, a karanta domin yadda don ku ji yadda kuma kuka karanta yi. Sai ya zamanto shi ma an ɗau hoton karatun, an ɗau muryar, an turo min. Da fatan shi ma an fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya haɗa mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.